Wanda su darasi da nawa ne?
24.
تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد ومتعه بالصحة والعافية وفي المسلمين. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: وكذلك كل من بشره رسوله صلى الله عليه وآله وسلم بالجنة أو أخبره بأنه مقبول له لم يفعله هو ولا غيره من الصحابة إطلاق الذنوب والمعاصي له ومساهمته بترك الواجبات. وكان هؤلاء أشد اجتهادا وحذرا وخوفا بعد البشارة منهم قبلها والأشد المشهود له بالجنة. فكان الصديق شديد الحذر من الوفاء، وكان عمر وكذلك عمر، فإنهم علموا أن البشارة المطلقة مقيدة بشروطها والاستقبال عليها من الموت، ومقيدة بانتفاء موانعها، ولم يفعل أحد منهم من ذلك إطلاق الإطلاق والإذن فيما يشاء من الأعمال.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 25 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 6 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid na al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 24 na cikin wannan littafi, wanda ba mu gushe ba muna cikin ka'ida ta biyu da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake mana sharhin hadisin qissar Hatib ibn Abi Balta'a, wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Sayyidina Umar, la'alla Allah wa ma yudrika ya Umar, la'alla Allah attala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Da kuma hadisin da ya zo wanda yake da kwatankwacin wani hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa aznaba abdun dhanban fa qala ay rabb aznabtu dhanban faghfirhu li faghfara lahu, har zuwa inda yake cewa qad ghafartu li abdi falyamal ma sha. Waɗannan hadisai kamar yadda muka karanta ko muka fara bayani a karatunmu na ƙarshe, cewa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yayi dogon bayani game da irin waɗannan hadisai ko waɗannan hadisai da ire-irensu, wanda a nan ne Ibn al-Qayyim almajirinsa ya tsakuro mana abin da ya tsakuro mana a cikin wannan littafi, da muka ga ya dace mu koma zuwa ga bayanan malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, domin akwai ƙarin fa'idoji a ciki wanda yana da kyau a fahimce su ƙwarai da gaske, musamman ma a yanzu da kowa yake sakin baki ya faɗi abin da ya ga dama da sunan ilimi ko da sunan malinta ko da sunan addini. Waɗannan bayanai suna da amfani ƙwarai da gaske domin yaye ma wasu mutane wasu wani ruɗani da za a iya jefa su a ciki. Ibn al-Qayyim kamar dai malaminsa Ibn Taymiyyah sun yi bayanin cewa waɗannan hadisai suna bayanin wasu mutane da suka sifantu da wasu halaye masu kyau, suka sifantu da wasu kyawawan ayyuka, amma a zamantowarsu na ‘yan adam kuma waɗanda ba ma'asumai ba, wani lokaci za su iya faɗawa cikin kuskure, za su iya faɗawa cikin saɓon Allah, sai dai ba za su doge akan wannan saɓon ba, za su dawo su tuba su koma ga Allah subhanahu wataala su nemi yafiyarsa. To irin waɗannan mutane Allah subhanahu wataala yana karɓar wato tubansu, yana yafe musu. Sannan kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka fi kowa tsarki bayan manzanni da annabawan Allah sun kasance an musu albishir da aljanna, ɗaiɗaikunsu ma an ambace su da sunayensu, aka yi musu albishir da aljanna, aka nuna cewa duk wani abu da za su zo da shi a baya ba zai cutar da su ba. To waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu wannan tagomashi ne saboda abin da ya sani a iliminsa na cewa waɗannan bayinsa, waɗannan bayi nasa bayi ne na ƙwarai, kuma za su lizimci ɗa'ar Allah subhanahu wata'ala da biyayya gare shi, sannan za su mutu akan haka. Allah ya san da wannan, saboda haka Allah ya san su ‘yan aljanna ne. Su kuma da Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan tagomashi da albishir da gidan aljanna, wannan bai sa sun miƙe ƙafa ba, wannan bai sa sun yi ci gaba da yin abin da ransu yake so ba, bai sa su su riƙa saɓa wa Allah da gangan ba, bai kuma hana su su tuba ba yayin da suka ga sun faɗa cikin wani abu na saɓan Allah. Albishirin da aka yi musu na aljanna wannan bai hana su tuba zuwa ga Allah ba, bai cire musu tsoron wutar jahannama ba, bai cire musu tsoron azabar Allah daga zuciyarsu ba. To wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta daga irin hadisai waɗanda suke nuna karɓar tuban bawa da Allah subhanahu wataala ya ce yana yi, kamar hadisin Abu Huraira ɗin can da muka buɗe da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wani bawansa yayi zunubi, wani bawan Allah yayi zunubi, ya ce ya Ubangiji na yi zunubi, ka gafarta mun. Allah ya gafarta masa. Ba da jimawa bai sake yin wani zunubi, ya ce ya Ubangiji na yi zunubi, ka gafarta mun. Allah ya gafarta masa. Ya sake yin wani, sake cewa ya Ubangiji na yi zunubi, ka gafarta mun. Allah ce na gafarta maka. Allah ya ce alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bih. Bawan nan nawa ya san cewa yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubi kuma yake kama mutum a dalilinsa. Qad ghafartu li abdi, na gafarta wa bawan nan nawa, falyamal ma sha'a, yayi abin da ya ga dama. To shine malam cikin bayanansa yake cewa to wannan ba yana nufin sakin hannunsu ba, an saka musu hannu, an saka musu ragama su je su yi ta abin da suka ga dama na saban Allah. Wannan ba haka yake nufi ba. Mun ga cewa da dama daga cikinsu idan suka yi abin da ba daidai ba, sukan yi nadama su dawo su tuba ga Allah subhanahu wataala, su nemi yafiyarsu, su nemi yafiyarsa subhanahu wataala. Mukan ga waɗanda suka cancanci a yi musu wani horo ma saboda laifinsu ana yi musu, duk da cewa suna cikin waɗanda Allah ce ya gafarta musu. Malam a karatun da muka yi ya ba mu, Ibn Taymiyyah ya kawo mana kissar Qudama Ibn Maz'un, wanda yana daga cikin waɗanda suka halarci Badar, domin yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun wanda suka shiga musulunci a farko farko, amma saboda wata fahimta da yawa ayar Allah subhanahu wataala ba daidai ba. Laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilus salihat junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Ya fahimci wannan ayar a baibai cewa tana nufin duk mutumin da ya yi imani kuma ya kyawawan ayyuka, to babu wani laifi a kansa ya sha abin da ya ga dama ya sha, saboda haka sai ya sha giya. Labari ya zo wa Sayyidina Umar bayan bincike ya gano cewa tabbas haka ta faru. Kusancinsa da shi bai hana ya tsayar masa da haddi ba, yasa aka yi masa haddin wanda ya sha giya, tare da cewa kuma yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya tsinkaye a kansu ya ce na gafarta musu sai abin da suka ga dama, amma wannan bai sauke haddi da kansa ba.
Haka nan ya ba mu misali da Hamna bintu Jahsh, wadda tana daga wato Hamna, afwan, Mistah, ba Hamna ba, Mistah ibn Uthatha, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. To amma shi ma da ya faɗa cikin yayata abinda munafukai suka kwaza na yi wa Aisha radiyallahu ta'ala anha ƙage, ya zanto yana baza maganar, shi ma yana kwaza ta duk inda ya zauna. Duk ba shi ne ya ƙago maganar ba, ba shi ya fara yi ta ba, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da jama'a su suka ƙirƙiro maganar, ka watsa ta cikin munafikai, cikin musulmi. To aka samu wasu daga cikin musulmi duk inda suka zauna a majalisa za su ba da labarin. To daga cikin su akwai shi Mistah ibn Uthatha. To lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin cikin suratul Nur, aka wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha daga wannan tuhuma, sai zanto an tsayar da haddin kazafi akan duk wani wanda ya fada cikin kwaza wannan magana ba tare da bincike ba. Daga ciki har da shi wannan Mistah ibn Uthatha, tare da cewa kuma ya je yaƙin Badar. Kaga wannan magana ta cewa an gafarta musu su yi abin da suka ga dama baya nufin cewa in sun yi laifi ba za a hukunta su ba. Sai aka tsayar masa da haddi. To shine Ibn Taymiyyah ya ci gaba da bayanai irin wannan, yake cewa kuma wannan bishara da Allah yake yi wa bayinsa baya hana musu su yi aiki, su dogara da wannan bishara su miƙe ƙafa. Ce dole ne su yi aiki, dole ne su tuba in sun yi laifi, dole ne su yi kyawawan ayyuka, kuma sukan samu ceto na wani abu da zai same su na musiba a nan duniya ya kankare musu laifuffukansu, ko su yi ayyuka masu yawa da za su rinjayi laifukansu da sauran ire-iren wannan. To shine yake cewa wa hadhihi al-asbab yashtariku fiha man alima annahu qad ghufira lahu wa man lam ya'lam, lakin qad alima anna Allah yaghfiru lit-ta'ib wa yudkhiluhu al-janna. Cito waɗannan asbab waɗanda suke sawa Allah subhanahu wataala ya gafarta bawa, ya gafarta wa bawa, ya ce ya gafarta masa, da wanda ya san an gafarta masa, da ire-irenmu da ba mu san cewa an mana wannan gafarar ba, duk muna tarayya a cikin waɗannan asbab ɗin. Da wanda ya san an gafarta masa kamar waɗancan sahabbai da suka je yaƙin Badar da Allah subhanahu wataala ya ce ya gafarta musu, da mu da bamu san cikin mu wane ne ya samu wannan gafarar, wane ne bai samu ba, to duk muna tarayya cikin waɗancan asbab. Asbab ɗin shine ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai, idan mutum ya aiki na ƙwarai, imani da kyakkyawan aiki zai kai mutum aljanna. Na lazina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Wanda zai yi aiki imani da kyakkyawan aiki yana da gidan aljanna. Haka nan mutumin da yayi laifuffuka kuma Allah ya jarrabe shi da wasu musibu a rayuwarsa, waɗannan musibin suna iya zama kafara, Allah ya kankare masa waɗannan laifuffuka a dalilinsu. Haka nan zai iya yin tuba, Allah ya yafe masa. Haka nan zai iya gamuwa da wahalhalu a farfajiyar ranar alkiyama waɗanda za su zanto sanadiyar da zai sa Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Haka nan zai iya samun ceton annabawa ko wani daga cikin annabawa ko salihai. Haka nan addu'o'in da musulmi za su yi masa bayan rasuwarsa suna iya zama sanadiyar da zai sa Allah ya gafarta masa. Haka nan rahamar shi kansa arhamur rahimina tana iya zama sanadiyar da zai samu rahama. To waɗannan asbab ɗin da wanda ya sani shi a karan kansa Allah ya gafarta masa kamar Ahlu Badr da ire-iren mu, duk mun yi tarayya a cikin waɗannan asbab ɗin. Shine abinda Ibn Taymiyyah yake faɗa anan. Yace ammal jahilu bi halihi fala yadri halahu inda Allah. Wanda bai san halin da yake ciki ba, Allah ya gafarta masa bai gafarta masa ba, shi dan aljanna ne ba dan aljanna, bai san halin da yake ciki a gurin Allah ba. Fa ilmuhu bi anna Allah yaghfiru adh-dhanba wa ya'khudhu bihi. To sanin cewa da zai yi Allah yana gafarta zunubi, yana kuma kawo mawawa idan yayi zunubi. Wa imanuhu al-azim alladhi fi qalbihi bidhalika afadahu annahu sara inda Allah mimman yughfaru lahu la mahala.
To ya san cewa wanda da ya yi laifi, Allah subhanahu wataala yana gafarta masa, kamar yadda yake kama wanda bai tuba ba. To wannan zai da imanin da yake da shi a cikin zuciya, wannan zai sa ya fahimci cewa shi a gurin Allah, tunda ya yi imani kuma yana neman gafarar Allah, Allah zai gafarta masa. Ba wai wahayi aka yi sabo ba aka sanar da shi cewa an gafarta masa, amma wannan abin da yake tare da shi. Fala budda lahu min al-asbab, amma dole yana sanar da cewa sai ya bi hanyoyin da zai samu wannan gafarar. Ba haka kawai ya miƙe ƙafa ba ya ce sayughfaru lana, za a gafarta mana. A'a, dole ya bi hanyoyin da zai samu gafara, ya tuba, tuba na gaskiya, ya daina abin da yake na laifi, ya rungumi kyawawan ayyuka, ya ɗore a kansu. Waɗannan su ne hanyoyin da zai samu gafarar Allah. Fa innahu la budda an yaduma ala al-iman, dole ne ya ci gaba da dawwama akan imaninsa. Wa dawamuhu ala al-iman min a'zami al-hasanat al-mahiyat. Tsayawa akan imaninsa, ya dawwama akan sa, yana daga cikin manya-manyan dalilai da suke sa Allah ya kakkare wa mutum zunubansa. Wa an yusalli wa yatub, ya zama yana ci gaba da sallah, yana tuba, kamar yadda ya ce sallah, saboda Allah subhanahu wataala ya ce aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Da tsayar da sallah da farkon rana da ƙarshenta, innal hasanat, da cikin dare, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Saboda haka ya zanto yana sallah a lokacinta kamar yadda ya dace, wa yastaghfir, yana tuba zuwa ga Allah. Wa nahwu dhalika min mujibatir rahmati wa azaimil maghfirah, da ayyuka irin waɗannan waɗanda suke sanyawa a samu rahama kuma suke ƙarfafa samun gafarar Allah subhanahu wata'ala. To don haka duk ko da bawa bai san cewa Allah ya gafarta masa ba, amma kuma yana sane da cewa duk bawan da yake kan hanya mai kyau ya yi laifi kuma ya tuba ya lizimci kyawawan ayyuka, Allah zai gafarta masa. Saboda haka sai ya ci gaba da wannan, saboda zai samu wannan nutsuwar cewa Allah subhanahu wataala ya yi alkawari kuma zai karya masa alkawari ba. Wa man karrara taubata marratin wasarsala fi dhunub, amma wanda kawai zai yi ta maimaita tuba, ya saki jiki ya yi ta laifi, ya yi laifi yau ya ce na tuba, amma a ransa yana jin gobe ma zai saki. Kawai dai in yayi ya gama ya tuba, in yayi ya gama ya ce na tuba. Ya riƙe wannan hadisin, yana nufin hadisin Abu Huraira, mun karanta shi a wannan, cewa Allah subhanahu wataala ya ce ya je abin da ya ga dama. Sai ya riƙe wannan hadisin, sai ya zamanto yau yayi laifi gobe ya tuba, gobe ya sake laifi jibi ya tuba. Ya yi masa magana ce ga hadisi, Allah ce ka je kai abin da ka ga dama, haka ni ma yanzu ina yin abin da na ga dama. To mala ya ce kana makhdu'an maghruran min wajhaini. Duk wanda yake irin wannan to yana cikin rudi ne, yana cikin rudi ne, yana yaudarar kansa ne ta fuska biyu. Fuska ta farko, zannuhu anna alhadith amun fi haqq kulli ta'ib. A tsammanin sa wannan hadisin ya shafi duk wani wanda zai tuba, kawai shikenan ya je ci gaba da abin da yake inda yana tuba. Wa inna ma huwa hikayatu halin, wa inna ma huwa hiya hikayatu halin, tare da cewa wannan hadisi hikaya yake yi na wani bawa wanda yake tattare da wani hali, ba wai kowane bawa ba, wani bawa ne mutumin kirki na ƙwarai, mumini, amma ya faɗa cikin laifi saboda shedan koyaushe cikin farautar bayan Allah yake na ƙwarai, sai ya faɗa cikin laifi sai ya tuba da niyyar ba zai sake ba, ya ci gaba da kyawawan ayyuka, shedan ya sake zuwa ya farauce shi ta wata hanyar daban, ya jefa cikin wani laifin, nan da nan ya farfado ya kuma tuba. Saboda haka ba wai bawa ne kawai wanda ya saki ya kafa ba kawai yayi ta laifi dan ya ce ya tuba, ba irin wannan ba ne. Fa yadullu ala annahu min anna min ibadillahi man huwa kadhalik. Hadisin yana nuna cewa cikin bayan Allah akwai wanda yake da irin wannan a gurin Allah, da Allah zai ce da shi fa amal ma sha, amma ba kowa da kowa ba. والثاني أن هذا لا يقتضي أن يغفر له بدون أسباب المغفرة.
Wannan hadisin ba yana nufin cewa shikenan in yayi laifi za a gafarta masa ko da bai bi hanyoyin samun gafarar ba. Ba haka yake nufi ba, kamar yadda ya bayani a baya. Wa man karrara at-taubata al-madhkurata wal 'auda lidhanb, wanda duk yayi ta maimaita tuba yana kuma komawa zuwa ga laifi, yayi tuba ya koma, la yujzamu lahu annahu dakhala fi ma'na hadha al-hadith. Ba wanda ya ce tabbas yana ƙarƙashin hadisin Abu Huraira. Saboda haka a bar shi kawai ya ci gaba da yi, shi ma kuma ya saki kafa, ya miƙe kafa ya ci gaba da yi. A'a, wa annahu qad ya'malu ba'da zalika ma sha. Ba wanda ya sai tabbatar masa da cewa yana da dama ya ci gaba da yin abin da ya ga dama. Babu wanda ya sai masa wannan fatawar, ya kafa masa hujja da wannan hadisin. La yurja lahu annahu yakunu min ahli alwa'd, haka yake rubuce anan, la yurja lahu, amma na fi tsammanin ba la yurja lahu, la yujzamu lahu. Kalmar yurja ba za ta dace da siyakin ba, saboda kowane mai laifi akan yi masa fatan Allah ya gafarta masa, kowane mai laifi akan masa wannan fatan, amma ba a isa a yanke hukuncin cewa Allah ya gafarta masa ba. Za a ce ana tsamma, ana sa ran Allah ya gafarta masa, ana masa fatan Allah ya gafarta masa, amma ba wanda ya sai ya ce tafi an gafarta maka, ya bashi tabbaci, babu shi. Shine la yujzamu lahu wa la yujzamu li mu'ayyan bi hadha al-hukm. Wannan zai ƙara tabbatar maka cewa kalmar la yujzamu ce ba la yurja ba. Mala ya saki cewa la yujzamu li mu'ayyan bi hadha al-hukm, ba wani wanda zaka kalle shi yayi laifi ya ce ya tuba, kawai ka ce tabbas an gafarta maka. Tabbas baka isa ka faɗa masa ka bashi tabbaci ba, amma dai ka yi masa fata, muna fatan Allah ya karɓi tubanka, muna fatan Allah ya yafe maka. Amma ka ce ka tuba to tabbas an karɓi tubanka, wala ci ba wanda ya isa wannan. Kama la yujzamu fi haqqi mu'ayyanin bil wa'id, kamar yadda ba wanda zai fada cikin laifi ka kalle shi ka ce tabbas sai ya shiga wuta, ko tabbas sai an masa azaba, ka ba shi tabbaci. Sai dai ka ce ka ina gudun Allah ya azabta ka, ina maka, ina guje maka kamun Allah. Sai dai ka ba shi tsoro da abin da kasancewa duk wanda ya irin wannan laifin Allah zai masa azaba da shi, amma ba ka ce wani tabbas ɗan wuta ba ne. Wannan babu wanda ya isa ya haka, kamar yadda babu wani wanda ya isa ba nasi kawai ya nuna wasu ya ce ‘yan aljanna. Kamar yadda naga kilif na wani ya ce duk wanda ya zo majalisin nan an gafarta masa. To kaga wannan irin haka annabin Allah ne kawai zai iya wannan, shi ma sai an masa wahayi, shi ma ba a karan kansa ba sai an masa wahayi. Annabin Allah bai san abin da Allah zai yi da shi ba, sai abin da Allah ya so da shi. Don haka anan kaga cewa la'alla Allah tala ala ahli Badr, ba cewa ai kawai ni na kuje an gafarta mu, cewa la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. To saboda haka irin waɗannan su suke yi wa mutane ingiza mai kan turuwa, ai ta buɗe wa mutane ƙofofi da damammaki na saɓa wa Allah, saboda ana gaya musu cewa sun samu gafara. To shine malam yace kama la yuzzamu fi haqqi mu'ayyanin bil wa'id, kamar ba wanda zai dubi wani saboda sabansa ya ce masa dan wuta. An san hadisin mutumin da yake wucewa yana ga wani yana saba wa Allah, yana masa gargaɗi, yayi masa wa'azi, gobe in ya dawo sai ya same shi cikin wannan saban Allah din. Sai ya buɗi baki wata rana ya ce wallahi la yaghfirullahu li fulan, na rantsi da Allah wa Allah ba zai gafarta ma wani ba. Har da rantsuwarsa ya ce na rantsi da Allah, Allah ba zai gafarta ma wani ba. Sai Allah ya wahayi, man dhal ladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu li fulan wa ahbattu amala. Wane ne wannan da yake rantsuwar cewa ba zan gafarta ma wani ba? Wane ne shi? To na gafarta masa, shi kuma na rusa aikinsa. Saboda haka kamar yanda ba za ka dubi wani mai laifi ba, baka san da me zai cika ba, ka yanke masa hukunci cewa Allah ba zai gafarta masa ba, ba zai taɓa yafe masa ba. To haka nan ba za ka dubi wani saboda ya tuba ba ko yana wasu ayyuka kyawawa ka ce wallahi wani ɗan aljanna ne.
Yace kasa'ir nususil wa'd wal wa'id, kamar yadda duk sauran nasussuka na wa'ad, wato kyakkyawan alkawari ga masu kyawawan ayyuka, ko kuma alwa'id, nasussuka da suke maganar alkawarin narko ga masu munanan ayyuka. Fa inna hadha ka qawlihi, ya ce wannan hadisin yana nufin hadisin Abu Huraira, kamar irin inda za a samu maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man fa'ala kaza dakhala aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya kaza zai shiga aljanna. Akwai hadisai da suka zo irin wannan. Man salla albardaini dakhala aljanna. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi Abu Musa al-Ash'ari, man salla albardaini dakhala aljanna. Albardain su ne salatu subh, salatu al-fajr wa salatu al-asr. Wanda duk ya sallaci asuba da sallar la'asar dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Haka nan kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce man sabara ala 12 raka'a fil yawmi wal layla dakhala aljanna. Wanda duk zai dawwama ko ya dage akan yin raka'a 12 a yini da dare, wato rawatib ɗin nan 12 ya dinga yin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dan aljanna ne. Hadisi ne yana sahihi, hadisin Aisha wanda yana cikin Sunan Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Kaga Annabi ya ce duk wanda yake yin wannan zai shiga aljanna. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam man mata lahu thalathatun min waladin ko min alwaladi fahtasabahum dakhala aljanna. Man mata lahu thalathatun min alwaladi fahtasabahum dakhala aljanna. Wanda duk ƴaƴansa uku suka mutu yayi haƙuri ya dangana dan Allah, Annabi ya ce to zai shiga aljanna. Da ire-iren waɗannan hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin Jabir ibn Abdullah. To kaga irin waɗannan hadisan ba za su baka wata hujja ko ƙarfin gwiwa dan kaga mutum yana wannan ka ce dan aljanna ne. Ai wane ƴaƴansa uku sun mutu yayi haƙuri ya dangana dan Allah, kawai ka dube shi ka ce wane dan aljanna ne. Ai ce ka ce kana da hujja, Annabi ya ce wanda ƴaƴansa uku suka mutu yayi haƙuri ya dangana dan Allah dan aljanna ne, don haka wane dan aljanna ne. Ko kuma kaga wane yana dawwama akan salatin rawatib, Annabi ya ce dakhala aljanna, kawai ka ce shi wani dan aljanna ne. Da ire-iren wannan. To wannan hadisi ne na wa'ad, ahadithul wa'ad ne, hadisai ne da suke nuna kyakkyawan alkawari da Allah ya yi ma wasu da suka aikata kyawawan ayyuka. Haka nan wa man fa'ala kaza dakhala an-nar, ko hadisi ce wanda ya kaza dan wuta ne. Shikenan ba za ka ga wanda ya wannan abu ba kawai ka ce wancan dan wuta ne, ka yanke masa hukunci ka ce wannan yanke tabbas baka da kokonto baka da shakka dan wuta ne. Annabi yana cewa man hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar. Wanda ya kaurace wa dan uwansa ya fishi da shi, ya kaurace masa, ya daina magana da shi, ya daina masa sallama, ya daina ansa sallama kwana uku, Annabi ya ce zai shiga wuta. Sai kaga wasu suna gaba sun shekara uku ba wanda yake kula wani, kawai sai ka tuno da wannan hadisi ka ce ɗan wuta ne. A ce ina ka ce ina tabbas ɗan wuta ne, saboda gashi an ce man hajara akahu fawqa salat dakhala an-nar, saboda ka duk wani ɗan wuta ne. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da Nasa'i, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Ko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man adraka walidayhi aw ahadahuma falam yaburrahuma dakhala an-nar. Wanda duk ya samu iyayensa biyu da rai, ya riski iyayensa biyu da rai ko ɗaya daga cikin su da rai, bai tsaya ya musu biyayya ba, dan wuta ne. Sai kaga wani ya samu kansa cikin irin wannan, sai ka ce kawai wani dan wuta ne. To shine malai yake cewa irin waɗannan ahadithul wa'd ne da al-hadithul wa'id, hadisai ne da suke maganar kyakkyawan alkawari ga wanda suka yi kyawawan ayyuka da kuma mummunan sakamako da wanda suka yi ga waɗanda suka yi munanan ayyuka. Ce la yujzamu li mu'ayyan, baka duba wani, ka dubi ƙwayar idansa ka ce tabbas shi ɗan kaza ne, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, ce ba a haka. Lakin yurja lil muhsin wa yukhafu ala al musi, amma ana kyakkyawan fata Ga wanda ya kyautata shi, ana yi ma wani kyakkyawan fata saboda aiki kaza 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 da yake yi, muna masa kyakkyawan fata zai samu aljanna, zai samu sakamako daga Allah, zai samu gafara, zai sa ai masa fata, wannan mai kyau ne. Haka nan wanda ya yi mummuna, shi kuma ajiye masa tsoron wannan azabar da aka ambata. Shi ana jiye maka tsoron kamun Allah, ana jiye maka tsoron azabar Allah, ana jiye maka mu'ayyan, ba za ka yanke masa hukunci ba, sai dai ka yi masa kyakkyawan fata ko kuma ka jiye masa tsoro. Wannan shine abin da ake. Shine malam ya ce wa min hadha al-bab hadithul bitaqa, hadithul bitaqa allati qadru al-kaff fiha at-tauhid wudi'at fil mizan farajahat ala tilka as-sijillat min as-sayyi'at. Yace yana daga cikin wannan babin hadithul bitaqa. Hadithul bitaqa hadisin da yake magana akan wata guntuwar takarda, ɗan guntuwar takarda ce da bata fice tafin hannu ɗaya ba, amma a cikinta an rubuta kalmar tauhidi, la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine abin da yake rubuce a cikin wannan guntuwar takarda. Albitaqa qit'atun min as-sahifa, ɗan guntuwar takarda da bata fice faɗin tafin hannu ba. Hadisi ne sahihi, yana cikin Tirmidhi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullah ibn Amr. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yastakhlisu Allahu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah فيوضع فينشر له 99، فينشر له 99 سجلا، كل سجل مثل مد البصر. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a fito da wani mutum daga cikin al'ummata a gaban dandazon halitta ranar gobe kiyama, sai a shimfiɗa masa kundi-kundi na munanan ayyukansa guda 99, kowane kundi ɗaya iya ƙarshen ganinka, kowane kundi ɗaya iya ƙarshen ganinka, duk cike suke da munanan ayyukansa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, atunkiru min hadha shay'an azalamaka katabat alhafizun? Akwai wani abin da kake musu a nan baka yadda kai ba, ko kuma kana jin mala'ikuna masu rubutawa masu kiyayewa sun zalunce ka? Fa yaqulu la ya rab, a'a ya ubangiji, ba abin da a nan ba ni na aikata shi ba, ba wani zalunci da aka yi mun. Sai Allah ya tambaye shi, alaka uzrun? To kana da wani hanzari? Kana da hanzarin da zaka bayar me yasa kai waɗannan ko wasu daga cikin ayyukan? Kana da uzuri? Sai ce la ya rab, ce ya ubangiji ban da wani uzuri. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bal inna laka indana hasana la zulma al-yawm, kana da wani kyakkyawan aiki da kai a wajenmu, a yau babu zalunci. Fayunsharu lahu bitaqa fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a buɗa masa wata ƴar ƙaramar takarda, a cikinta ga kalmar shahada na ashhadu, na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Sai wannan bawa ya ce ma taf'alu hadhihi albitaqa ma'a hadhihi as-sijillat? Me wannan ƴar ƙaramar takarda za ta iya yi gaban waɗannan kundayen munanan ayyuka 99 iya gani na? To shine sai a lokacin fatudau hadhihi as-sijillatu fi kiffa, fatudau hadhihi al-bitaqatu fi kiffa, fatasat as-sijillat fathaqulat al-bitaqa ولا يثقل مع اسم الله شيء. Daga nan sai a ɗora wannan kundaye na munanan ayyukansa guda 99 akan faifan mizani guda ɗayan, kuma sai a ɗora wannan takaddar akan ɗaya faifan minzani ɗin ma'auni. Fatashat sijillat, waɗannan kundaye 99 sai su saka yau ba nauyi. Shikenan sai wannan ‘yar takarda ƙarama sai ta rinjaye. Annabi ya ce babu wani abin da yake yin nauyi tare da wato ya nauyayi sunan Allah, babu wani abu da zai nauyayi sunan Allah. To shine malam ya ce shi wannan hadisi shi ma min hadal bab, yana cikin wannan ahadithin wato wa'ad da yake magana akan sa. Yace walaysa kullu man takallama bi shahadatayn kana bi hadhihi almanzila. Kakka miƙe kafa ka zaci cewa dukkan wani wanda ya kalmar shahada to ya cika kundinsa da munanan ayyuka, yana da wata guntuwar takarda a lahira da an ɗora ta shikenan duk za su yi sama, ita kuma ta linjaye su. Kakka yi wannan, kakka yaudar kanka da wannan. Li'anna hadha al-'abd sahib al-bitaqa, shi wannan bawan da ake ba mu labari, tunda Adam cewa yastakhlisu Allahu rajulan min ummati, Allah zai tsamo wani mutum daga cikin al'umma, zai tsamo wani mutum daga cikin al'ummata. To shi wannan mutum da annabi yake magana akan sa, kana fi qalbihi min at-tauhid, abinda ya cika zuciyarsa na tauhidi, wal yaqini, da sakankancewa da tabbaci da dukkan abin da Allah yake faɗa ko manzansa, wal ikhlas, da abin da ya cika zuciyarsa na ikhlasi na yi dan Allah, ma aujaba an azama qadrahu, an azuma qadrahu hatta sara rajihan ala hadhihi sayyi'at. Wannan tauhidi da wannan yaqinin da wannan ikhlasin da ya cika zuciyarsa shine yasa darajarsa ta ƙara girma har ya zanto wannan tauhidin nashi da yake cikin ƴar ƙaramar takarda ta yi rinjaye akan munanan ayyukansa. Saboda haka ba haka kawai kalmar tauhidin kawai ita kaɗai ce ya furta ba, akwai wani abu na yaƙini da tauhidi da ikhlasi da ya cika masa zuciya. Amma Allah ya jarabe shi da wasu ayyuka munana suka yi yawa, sai ya zanto wannan tauhidin ya rinjaye ayyukansa, Allah ya gafarta masa. To saboda haka akwai wanda za ka ga shi Allah ya girmama wani ladansa guda ɗaya, aiki ne iri ɗaya kuka yi, amma shi nashi ya girmama. Saboda me? Saboda nashi ya samu cikakken yaƙini da tauhidi da ikhlasi. Kai kuma naka bai samu irin wannan ba, ko da ya samu watakila gwargwadon abin da ya samu bai kai na wancan ba. Gashi dai aiki iri ɗaya kuka yi, saboda wasu abubuwa da suka kewaye shi irin waɗanda Allah yake so sai suka taimaka masa fiye da kai da baka samu waɗannan ba. Shine anan malam yace wa min ajli zalika sara al-mudd min as-sahabati radiyallahu anhum afdala min mithli jabal Uhud dhahaban min ghayrihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin sahihain hadithin Abu Sa'id al-Khudri, ma yake cewa la tasubbu ashabi فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Kada ku kuskura ku riƙa zagin sahabbaina. Annabi ce kar ku kuskura ku riƙa zagin sahabbaina. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari fi sabilillah, a ce Allah ya mallaka masa kwatankwacin dutsen Uhud zinari ya ɗauka ya bada shi dan Allah, to ba zai kai ladan wanda zai ɗaya daga cikinsu da zai ɗebi mudu ɗaya ya bayar ko ma rabin mudu na hatsi ko gero ko dawa. Kai ka ba da kwatankwacin zinari, annabi ya ce ba za ka cin masa ba, shi da zai ɗauki mudu ɗaya ko nisfu mud, nisful mud ya bayar. Me yasa? Saboda irin abin da ya cika zuciyar sahabbai na tauhidi da yaƙini da ikhlasi da san Allah da manzansa, ba wanda zai zo a bayansu a ce ya sha gabansu a wannan zamansu da annabi sallallahu alaihi wasallama, da taimaka masa da suka yi, da tsayawa da suka yi tare da shi, ya wajabta musu samun wannan matsayin da wanda zai zo bayansa ba zai taɓa samun irinsa ba. Saboda haka sai ya zanto abin da za su ciyar fi sabilillahi ko mun ƙanƙantarsa Ya ɗara abin, ya fi abin da zaka nesa ba kusa ba, komin yawansa. Annabi ya haɗa abin da ya haɗa surar abin da wani abu wanda yake mustahil da ba zai yiwu ba, dan a nuna maka ka cire ƙauna, ka fitar da rai, ba za ka cin musu ba. Wane ne a duniya zai mallaki mithla Uhudin zahaban? Babu shi. Ka je Madina ka ga Uhud, ko nan Goron Dutse aka ce wani yana da shi, ai za ka san cewa duk abin da aka ce ka kawo kwatankwacin Goron Dutse, ai ka san cewa ba zai yiwu ba, sai dai a markaɗa ka a shanye ka kawai, ba abin da za ka iya. Bare misal Uhud wanda shi za ka kalli jabal ne da ya zagaye Madina. Shi yasa Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce wanda suka ciyar da dukiyarsu tun gabanin fathu Makka, suka ba da dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah, don taimakawa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake tsananin buƙata, irin sayyidina Abubakar, irin suna na Khadija, da suka ba da dukiyarsu don taimakon addinin Allah, irin su sayyidina Uthman, irin su Az-Zubair ibn al-Awwam, irin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda suka kashe dukiyarsu tun kafin Fathu Makka. A ci wanda suka zo daga baya su ma suka yi irin wannan cikin sahabban, to ba za su kai waɗancan ba, saboda waɗancan sun ciyar da dukiyarsu lokacin da aka fi tsananin buƙata, lokacin da ake gujewa musulunci, lokacin da musulunci ake wanda duk zai shiga cikinsa yake shiga cikin tsoro, su suka shige shi kuma suka fidda dukiyar suka bayar. Saboda kaga aiki iri ɗaya ne, amma na waɗancan sai ya fi lada, saboda mai saboda wasu abubuwa da suka kewaye su, wanda ba kowa ne yake cimma wannan ba. To shine malam sai ce wa min zalika, kaga wannan ta ɓangaren wa'ad kenan, sai ya dawo ta ɓangaren wa'id, afwan, ta ɓangaren wa'ad ɗin dai, sai da yake cewa hadithul baghi allati saqat kalban faghfira laha, hadisin karuwa da ta ba ma wani kare ruwa ya sha, ta fuskanci yana jin kishi, sai aka gafarta mata saboda wannan ruwan da ta ba wa kare ya sha. Allah ce ya gafarta mata laifinta na karuwanci. Mala ya ce fala yuqalu fi kulli baghiyin saqat kalban ghufira laha, ba za ta zama duk wata karuwa da take karuwanci ta shayar da kare ruwa ka ce ita ma an gafarta mata ba. Shikenan ka je ka tara karuwai ka ce ga abin da za ku yi a gafarta muku. Malamai ɓoye muku suke yi, kawai ku samu karnuka ku ba su ruwa. Ina da hadisi, annabi ya ce akwai wata karuwa da ta ba wani kare ruwa aka gafarta mata. Sai su ce to mu mutane ma za mu ba wa ruwa ba kare ba. Eh, mutum ya fi kare daraja. Walaqad karramna bani adam. Ce to mu mutane ma za mu riƙa shayarwa, kuma ruwan Zamzam ma za mu ba su. To malam ya ce لأن هذه البغي قد حصل لها من الصدق والإخلاص والرحمة بخلق الله ما عادل إثم البغي. Yake cewa wannan karuwar da ake labarinta, hadisin ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainama kalbun yatifu birakiya, wani kare ya zo yana ta zagaye wata ɗaurarriyar rijiya, yana ta zagaye ta, yana ta zagaya ta. Qad kada yaqtuluhu al'atsh, ishirwa ta kusa kashe shi, ya rasa yadda zai yi sha ruwa. Idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Isra'il, sai wata karuwa daga cikin karuwan banu Isra'ila sai ta hango shi. Fa naza'at muqaha, sai ta cire takalminta sau ciki, kuffi da muke cewa, sai ta cire shi. Fastasqat lahu bihi, ta sa shi a rijiya ta ciko masa shi da ruwa. Fasaqathu iyahu, ta bashi ya sha. Fa ghufira laha bihi, a dalilin wannan Allah ce ya gafarta mata.
Wannan shine hadisin da Ibn Taymiyyah yake cewa, yace to wannan hadisin ba yana nufin kowace karuwa ta bawa kare ya sha ruwa, ta bawa kare ruwa ya sha, shikenan ka ce an gafarta mata ba. Yace li anna hadhihi al-baghi, saboda ita wannan karuwar qad hasala laha min as-sidq, tana da gaskatawa ko gaskiya a zuciyarta, wal ikhlas, da ikhlasi yi dan Allah, war rahmatu bi khalqillah, da tausayawa halittar Allah, ma adala ism al-bigha, abinda yayi daidai da zunubin karuwanci, abinda ya cika zuciyarta na ikhlasi da gaskiya da yi dan Allah da tausayawa halittar Allah, yayi yawan da ya kai daidai da wannan saban da ta yi. Wa zada alaihi ma aujaba al-maghfira, kuma ya ɗara shi da abin da ya jawo mata gafara. Daman fa amma man saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. Abin da ake buƙata shine ma'auninka na kyawawan ayyuka ya rinjaye. Saboda haka ta samu wasu ayyuka na zuci, a'malul qulub, tare da wannan aikin da ta yi wanda ya rinjayi saban da take na Allah, sai wannan ya wajabta mata gafara. Wal maghfiratu tahsulu bima yahsulu fil qalbi min al iman alladhi ya'lamu Allah wahdahu miqdarahu wa sifatahu. Ma gafara in ji mala yace tana samuwa da abin da yake cika zuciya na imani, wanda Allah ne kadai ya san gwargwadonsa, ya san sifarsa. Allah ne kadai ya san gwargwadon girmansa da kuma gwargwadon sifarsa. Wa hadha yaftahu bab al-amal, wannan kuma shi zai buɗe ƙofar ka tsaya kai aikin. Yayin da ka ji cewa ga wani ɗan ƙanƙanin aiki da ya haɗu da imani da gaskiya da ikhlasi, ga abin da ya jawo mai yin sa, wannan zai sa kai kuma ka zage danki tsukuru wajen ka yawaita aikin. Ba wai ya sa ka noke kuma ka ja da baya ka ci gaba da laifi. Wa yashhadu bihi al-'abd an ya'ti bi hadhihi al-a'mal wa amsalha min mujibat ar-rahma wa azaim al-maghfira. Abinda zai ƙara sa bawa ya tashi ya zage dantse wajen yin aiki na ƙwarai, wanda zai jawo masa samun gafarar Allah da kuma abinda zai ja masa rahamar Allah da abinda kuma zai tabbatar masa da gafarar Allah. Wa yakunu ma'a zalika bayna al-khawf war-raja, kuma tare da haka ya zanto tsakatsaki tsakanin tsoro da kyakkyawan fata. Yana tsoron kada Allah ya ƙi karɓar aikin nan nawa, yana kuma fatan Allah ya karɓi aiki nan. Haka bawa yake tashi tsakanin waɗannan fuka-fukai biyu. Da zarar ya rasa ɗaya to ba zai tashi ba, kamar tsuntsu ya rasa fiffikensa ɗaya. Ar-raja wal khawf sune fuka-fukan da suke tashi da mutum a cikin tafiyar da yake zuwa ga Allah. Da zarar ya rasa ɗaya sai ɗaya to ba zai tashi ba, kamar tsuntsu a cire masa fiffikensa ɗaya ba zai tashi ba, ballantana ya rasa dubin. Shine malam ya kawo faɗar Allah, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Wanda suke aikata abin da suke aikatawa amma zukatansu suna cike da tsoro, lalle su masu komawa ne zuwa ga ubangijinsu. Suna ayyuka amma kuma suna jin tsoro. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna bauta mana tare da kwaɗayi da tsoro. Jafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka ake son bawa kada tsoro da fitar da ƙauna ta sa shi ji cewa kawai shi fa gaskiya shi yadda yake ganin kansa dole ma ya shiga wuta. Akwai waɗanda suke wa kansu irin wannan hukunci, ce kai ai zai wahala in shiga aljanna, zai wahala, ai na tabka kaza, na yi kaza, na yi kaza, saboda haka abin da kawai in karasa. Akwai wanda aka bani labari aka ce da Allah a dan jawo hankalinsa, saboda shi dan jahannama ma ake ce masa, saboda shi yayi rantsuwa cewa ba zai shiga aljanna ba. Wani gawartaccen ɗin daba ne, ce a jawo hankalinsa ko zai to kaga wannan barnar da zai ai ba kaɗan bace, saboda ya ci da rai. Na haka ba wani abu da zai kara na saɓan Allah wai ya ji tsoro ya dawo ka ce masa Allah, shi ya riga ya sallama kansa. Ce to ko kai Abu Jahal ne, ko kai ne Abu Jahal, Abu Jahal da ya tuba Allah zai yafe masa. Abu Jahal shine yake zuwa shaƙi annabi ya sa masa datti yayi waye yayi waye, amma da ya tuba fa Allah sai ya yafe masa. To bare kai da kana nan musulmi, ka yarda da kadaicin Allah, ka yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kana a musulminka. Amma kyawawan ayyukan mutane ba su sa su su saki jiki ba, ko su yanke wa kansu hukuncin cewa su kawai sun haye gada, su sun ku yanzu ku kuke nema, mu mun riga mun samu. Akwai wanda aka ce shi yana jin shi bukatarsa kawai a nan duniya ce Allah ya masa, amma a lahira shi yana da tabbas. Saboda haka shi in yana addu'a sai dai ya roƙi Allah kuɗi, ya roƙi Allah matsayi, ya roƙi Allah lafiya, kai rashin lafiya. A ka roƙi Allah aljanna, ya ce a wannan ina da wannan ba matsala. Shi matsalarsa a nan ne, a nan da yake gaba zai samu, amma a can shi yana ga dole ma za a bashi. Malai ce wa lihadha istasna Ibn Mas'ud wa ghayruhu fil iman, fa kana yaqulu ahaduhum ana mu'minun insha Allah, fa inna al-iman al-mutlaq al-kamil fa inna al-iman al-mutlaq al-kamil yaqtadi ada' al-wajib, wa ahaduhum la ya'lamu bi yaqin annahu adda kull al-wajib kama umir. A dalilin haka ne aka ruwaito cewa Abdullahi dan Mas'ud yana yin togaciya game da imani, ya ce ana mu'minun insha Allah, ana mu'minun, sai ce insha Allah, ni mu'mini ne insha Allah. Me yasa zai togaciya? Wasu sun ce ba za ka yi togaciya ba, tunda imani abu ne da ake buƙatar tabbaci. Amma yanzu kamar kana kokonto ma da akan imaninka, imani in shakka ta shige shi ai ya zama ba karɓa, ya zama rusasshe. Ya zaka ce mu'minun insha Allah? Shine malai ce yana suna magana ne akan al-imanul mutlaq, cikakken imani. Imani iri biyu ne, akwai mutlaqul iman, akwai al-imanul mutlaq. Akwai mutlaqul iman wanda dole ne zanto kana da shi sannan ka zama musulmi. Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne usulul iman, shika-shikan imani guda shida. In ka rasa ɗaya daga cikin shidan nan, kai ba musulmi ba ne. Ballantana ka zama mumini, kai ba musulmi ba ne. Dole sai ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah, ka yi imani da littattafan Allah, ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani da ranar lahira, ka yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. To in kai imani ɗaya daga cikin shidan nan, kai ba mumini ba ne. To wannan shine malamai suke kira mutlaqul iman. Dole a same shi tare da kowane mumini sannan zai zama musulmi ba. Dole ne sai kana da ɗaya, sai kana da waɗannan sannan ka zama musulmi. In mutum bai da ɗaya daga cikin su, to ya kafiri. To akwai kuma al-imanul mutlaq, shine cikakken imani kamili, wanda ka aikata abubuwan da suke na wajibi a kanka, ka kuma bar duka abubuwan da suke na haramu, kuma ka haɗa da aikata mustahabi. Sune al-imanul kamil. Innamal mu'minu alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul mu'minuna haqqan. To wannan ana sifanta al-mu'minu al-kamilul iman. Mutum nawa ne a cikin mu wanda za a karanta masa ayoyin Allah zukatansu su raurawa, idanunsu su fitar da hawaye? Ba mu da yawa, ba su da yawa a cikin mu. To amma Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, ana nufin waɗannan su ne masu cikakken imani. To bawa ba zai iya tabbatar cewa shi mai cikakken imani ba ne. Ya zai iya sanin cewa duka wajibin da yake kansa ya aikata, ya aikata duk wani mustahabbi da yake kansa, ya sauke duk wani nauyi, ya zai iya sani? Ba wanda zai iya sanin wannan. To shi yasa sai ce ana mu'minun insha Allah, amma ba yana nufin cewa ya kore wa kansa ko ya yi sa shakka a cikin abin nan ɗinsa ba. Wala in addaw fa huwa fadlun min Allah wa rahma. In sun zanto sun bayar da wajibin da yake kansu, to sun san wannan falala Allah ce da rahmarsa. Falihadha istasnau fihi, dan haka ne suke cewa insha Allah. Wastasnau fi salati wa ghairiha, kai a cikin sallah ma Ɗayansu a ce kayi sallah, ya ce sallaitu insha Allah. Ya yi sallah ya gama, sai ce kayi sallah wani, sai ce sallaitu insha Allah. Abin da yake nufi, sallarsa ba ya da tabbas cewa ta cika 100%. Ta yi ta cika, ta yi 90, ta yi 80, ta yi 70, ta yi ma 50, ba ya da tabbas. Amma dai yana sa rai haka, shi ya ce insha Allah, ina fatan haka. Shine ma'anar insha Allah a nan. Li'annahu la yajzimu bi annahu ata biha ala wajhiha fayati bima ata bihi min alkhair wa qalbuhu wajib. Da tabbas cewa duk abin da yake cikin ta na wajibai da mustahabbai duk yayi su. Saboda haka dai yana jin gashi yayi abin da yake na alkhairi, amma zuciyarsa tana cike da tsoro. Wa in kana lis-sina'i wajhun akhar, kuma har ila yau togaciyar kana iya cewa tana da wata fuska da zai sa su ce insha Allah, wa huwa khawful khatima, shine baka san ƙarshe da me zaka cika ba. Wa anna al-mu'min al-mutlaq huwa man alima Allah annahu yamutu ala al-iman al-kamil. Cikakken mu'mini shine wanda Allah a cikin iliminsa ya san cewa zai mutu akan cikakken imani. Wa ya san wannan? Ba wanda ya sani. Shi yasa sai su ce ana mu'minun insha Allah. Wa wajhun thalith, fuska ta uku da za ta sa su ce insha Allah, huwa tabarruku bi mashi'atillah. Suna son samu albarkar fadar insha Allah. Ita kanta fadar insha Allah tana da albarka, saboda suna son su samu albarkar wannan. Wa mislu hadha alhadith yujibu fa'idatayn azimatayn. Irin wannan hadisi da muka karanta yana sanya ka samu fa'ida iri biyu. An ce lokaci ya, amma ku yi haƙuri. An ya'mala al-insanu mithla hadha al-amal mujtahidan fi taqwa Allah ta'ala hatta yusibahu bi mithli hadha al-jaza. Duk ayyukan da aka ce ayi dan a samu lada ko a shiga aljanna, mutum yayi aikin dan yayi fatan samun wannan lada. Sannan na biyu, annahu idza ra'a ghayrahu min al-mu'minin lahu min adh-dhunubi ma yumkinu an yakuna lahu ma'aha mithlu hadhihi al-hasana allati yakunu sahibuha maghfuran lahu lam yashhad lahu bin-nar. Idan ya ga wani cikin ɗan uwansa ya ga wani cikin ɗan uwansa muminai yana da wasu laifuffuka, tare da kuma wataƙila yana da wani abu na irin wannan kyakkyawan aikin da aka ambata na ‘yan aljanna, to sai ya yi masa fatan samun gafara, ba zai shaida cewa ba zai yi masa shaidar shi ɗan wuta ba ne. Walam yu'amilhu bima yu'amilu bihi ahlul kaba'ir, ba zai masa mu'amalar masu kabira ba. Bal yarju an yarhamahu Allah, zai riƙa fatan Allah ya ji kansa. Bal qad yakunu min awliya illah, tana yiwa ma cikin waliyan Allah ne bai sani ba. Fa inna man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan, wanda duk ya zanto mu'mini mai taqwa to ya zanto waliyan Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Fala yahkumu ala ahadin mu'ayyanin min ahli al-qiblati annahu min ahli an-nar walau qatala nafsahu. Ba zai dubi wani daga cikin muminai ba kawai ya nuna shi da ɗan yatsa ya ce wannan ɗan wuta ne, ko ya kira sunansa ce wane wane ɗan wuta ne, ko da kuwa ya kashe kansa. Ka san wasu mutane suna cewa duk wanda ya kashe kansa da wani ya mutu ya kashe kansa zai ce masa ɗan wuta ne. A'a, ba haka ba ne. Illa an yakuna ma'ahu ilmu yaqin, sai dai in kana da ilimi na yaqini, wannan kuma sai annabawan Allah. Kai ina zaka samu wannan ilmu yaqin din? Ba ka same shi ba. Kallazi shahida lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu min ahli an-nar li qatlihi nafsuhu bil mishqas. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya kafa wa kansa mashi, ya kashe kansa da mashi, annabi ya ce dan wuta ne. Annabi yana da ilimi na yaqini, ya san dalilin da yasa wannan tafi zabo tafi wuta. Yayi shaida Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ko ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul dan wuta ne, ko ya ce Iblis dan wuta ne. Wannan kana da yaqini ka ce Iblis dan wuta ne, ko akwai shakka? Babu shakka. Wannan shine bayanan da Ibn Taymiyyah yayi game da waɗannan hadisai. Saboda haka kada a riƙa sa su ba a hallinsu ba, a ɗaure masu laifi gindi su yi ta yi. Kada kuma hadisan wa'id narko su sa mutane a sagar musu da gwiwa su cewa ma ko sun tuba Allah ba zai yafe musu ba, kawai ba za su ci gaba su ƙarasa. A yi ƙoƙari a nuna wa mutane kyawawan ayyuka, kuma a kwaɗaitar da su ayyuka na ƙwarai, a kuma tsoratar da su ayyuka munana domin su samu rabauta. Da wannan ne muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.